والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Ok, buɗe mun babin da yake magana akan alhamru, alhamru.
صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta bakinmu mu Hausawa, yau Juma'atu babbar rana, ranar da Allah mai girma da ɗaukaka yake saukar da alkhairai daban-daban a irin wannan rana. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake cewa idan kana da ido a Alkur'ani, wato za ka iya karanta Alkur'ani, to in kana karanta Suratul Kahfi don ranar Juma'a, to Allah zai ci gaba da buɗe al'amuranka na rayuwa tun daga wannan Juma'ar har wata Juma'an mai zuwa. A wata ruwayar ma aka ce haɗa da ƙarin kwana 3, kaga kwana 10 kenan. Akan wannan muke kwaɗaitar da junanmu akan wannan aiki na alkhairi da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta koyar da mu. Haka irin wannan rana ana so a yawaita yin salati ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ana so a yawaita azkar, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, da yawaita karanta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, duk akwai lada mai tarin yawa. Kuma irin wannan rana akan so in kana da hali ka ziyarci makabarta, ka je ka gaida ‘yan uwanka musulmi waɗanda ke kwankwance a cikin ƙasa, ka tuna kai ma a kwana a tashi nan za ka zo. Wani mai bani labari yana bani labari, ya ce Salim ya ziyarci kabarin Auwalu, yayan shi kenan, ya ce saboda kukan da Salim ya yi, shi ma sai da ya sa su kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zurul qubura, ku riƙa ziyartar makabarta, fa innaha tuzakkirakumul akhirah, Domin ziyarar makabarta yana tunatar da ku lahira, kamar yadda na ga wata ruwaya da Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ziyarci makabartar Baki'a wadda take kusa da masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya masu sallama, "Assalamu alaikum ahlad diyar, antum sabiquna wa inna insha Allahu bikum lahiqun." Kun riga mu tahowa, mu ma in Allah ya so ya yarda a kwana a tashi mu ma muna nan zuwa. Mawaƙin Hausa Shata, kaga ba ilimi yake da shi ba na addini mai yawa, ya ce kowa ya mutu bai sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba sai mun zo Ciroman Gombe, shi ma ya wuce. Na fata mun fahimci wannan. To shine ma'anar kun riga mu tahowa, mu ma insha Allahu bikum lahiqu. Da yayi wa'innan kalmomin sai wani wa'azi, sai ya daga sauti sama yana cewa, ya ahlal maqabir, ya ahlal maqabir, al amwalu qusimat wad diyar sukinat wan nisa'u tazawwajna bighairikum. Yana cewa ya ahlal maqabir, al amwalu qusimat, dukiyar da kuka tara a duniya ba kyauta ba sadaka ba taimakon marayu da ‘yan uwa da makwabta, to yau dai an rabe dukiyar, an baiwa magada gado, kowa ya kwashi rabon shi. Wanda zai je sai ƙananan motoci ya riƙa ɗaukar ‘yan mata a je a sha giya, ya tafi ya kwashi rabon shi. Ni na faɗi wannan ba, ba Ali bin Abi Talib ya faɗi ba, kada wani ya je ya ce Ali bin Abi Talib ya ce kaza.
Lokacin shi ba a yi.
Eh, mun gane wannan ko? Wanda zai je abin kirki ya kwashi nashi rabon. Wani alkali yana gaya mu, ya ce shi akwai wani abu da yake bashi tsoro, shekara 33 yana alƙalanci. Ya ce in ya zo ya gama ya rabon gado aka ba magada gadon su, bai ji yaran da suka tashi suka ce to mi ma babanmu addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta mai ya yi mai rahama bisa wannan abu da muka samu ta dalilin shi ba. Ya ce shi abin yana ba shi. Shi ne Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce al'amwalu qusimat wad-diyaru sukinat, gidajen ku yanzu wasu ne a zaune a gidajen ba ku ba. Wan nisa'u tazawwajna bi ghairikum, matayenku sun yi aure da wasu mazaje wa'inda yake ba ku ba. Bayan ya faɗi wannan ya ce haza khabaru ma indana, wannan shine labarin da ke tare da mu, mu da muke duniya. Fama khabaru ma indakum, ku da ke kabari wani labari za ku ba mu? Aka ce sai ya juyo yana kuka, yana cewa wallahi law sha Allahu lahum an yatakallamu laqalu inna khayra zad at-taqwa. Yace wallahi inda Allah zai ba su iko su yi magana, da kowa ya tabbatar da mafi alkhairin guzuri shine guzurin jin tsoron Allah. Wani malami yana cewa izal mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya, wa khairu libasil mar'i da'ata rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Yace idan mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa, idan mutum bai tufata da tufafi na jin tsoron Allah ba, taqallaba uryanan, zai wayi gari tsirara, walau kana kasiya, ko da ya tufata da tufafi mai tsananin tsada. Yace wa khairu libasil mar'i, mafi alkhairin tufafin mutum, da'ata rabbihi, yi ma ubangijin shi da'a, wala khaira fi man kana lillahi asiya, babu alkhairi ga wanda ya zama ɗabi'arsa kawai sabawa Allah mahalicci. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, daga duniya sai lahira, ba kamar yadda kuke cewa daga duniya sai Kaduna ba, daga duniya sai lahira. Don haka mai malahirar can tattali, mai hankali shine wanda ya tanaji lahirarsa a nan duniyarsa.
Can cikin Suratul Hadid, Alarama, kai ne ɗan gari a Ƙur'ani. Allah yana cewa misalin wannan duniyan bai wuci la'ibun wa lahawun wa zinatun wa
إنما مثل الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, kun ga misalin duniyan nan? Me Allah ya siffanta?
إنما الحياة الدنيا.
Innamal hayatud duniya kaɗai kurin. In ɗauki malaman mu na zaure, Allah ya masu albarka. Sun ce duk inda inna ma ta zo tahsir. Kaɗai kurin, kun ga yadda rayuwar duniyar nan take? Sai Allah ya ce, La'ibun wa lahawun, wasa ne kawai da wargi.
لعب ولهو.
Kamar yaya wasa da wargi? Yanzu za ka ganka akan motarka, kana alfahari da ita, sai ka ga yaro akan dokin kara yana gudu, yana dukan bayan shi. Yadda kake jin daɗin motar ka, haka yake jin daɗin motar karan nan. Ko ka ga ya gunguro taya yana kaɗa ta, yanda kake jin daɗin motar nan, haka yaron nan yake jin daɗin gara wannan tayar. To, kaga yadda rayuwar duniyan nan take, la'ibun wa lahawun, wargi ne kawai da wasan yara. Yanzu in gari ya waye, in a gidanku akwai yara da yawa, sai kaga sun zo suna wasan ɗakin ƙasa. Wannan ya ɗaki, wannan ya kaza, wannan ya kaza, wannan ya kaza. Can in rana ta buge su, yunwa ta fara kama su, kowa sai ya watse a bar gidajen. Mun gane, haka rayuwar duniya take, la'ibun wa lahawun wa zinatun, da ƙawa, a sa kaza, a sa riga, a sa agogo, a sa hula, a yi gidan alfahari, a yi motar hawa ta alfahari. Wa zinatun wa tafahurin bainakum, da alfahari tsakaninku. Wannan yana alfahari shi ɗan gidan wane ne, wannan yana alfahari shi wane ne, wannan yana alfahari yana da mukami kaza, yana da ka'idi kaza, yana da kuɗi iri kaza. Ka san wani saboda alfahari ma in ya fito daga gidan shi, talakawa, ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, Allah ya taya ma. Wai shi ya ma ƙarfin ya samu talakawa gaisuwa, sai dai ya haka. Wai ba zai an samu su bayan talakawa ne, abawa ne su ya zai isa gaisuwa, sai dai ya haka. Mun gane wannan? Wani gwamna yana jin gwamnati a lokacin ya fito, to nan wajen yake, ba zan faɗi jihar ba. Wannan ya zo ya gaishe shi, Allah shi taimake ka, Allah shi taya mu. Sai wani irin dattijan na wanda ba su jin tsoron kowa, sai ya taso mai ya ce, Allah ho, sai waigo ya ce, ni a Allah. Ya ce, to in ba Allah kake ba, bayan Allah na ta gaishe ka, ba za ka amsa ba? Malam, in ka gama nafila sai ka dawo. Mun gane wannan? To wani alfaharinsa, a'a, yana da mukami iri kaza, yana da dukiya iri kaza, yana da kuɗi a guri kaza iri kaza. Wa tafakhurun bainakum
تكاثر في الأموال
wa takasurun fil amwali wal aulad. Kawai wa'insu suna takama da kuɗi, wasu suna takama da ‘'ya'yan da Allah ya ba su masu mukamai. To sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mai a gaba?
وما الحياة
Wa mal hayatud dunya
كمثل غيث أعجب الكفار.
Kamathali gaisin a'jabal kuffar.
Bari in yi fassarar kai tsaye yadda za mu kare da ku ɗaliban ilimin nan. Kamathali gaisin a ajabal kuffar, kamar misalin mamakon ruwa wanda ya ba kafirai mamaki. Su waye kafirai? Na? To nan me ake nufi? Yawwa, to manomi kafiri ne? Saboda abin da ake kira kafara, lilliɗe ni'ima ka ƙi bayyanar da ita. To saboda zai kwaso ƙasa ya rufe wannan, ya ebo nan, ya rufe wannan, ya za aka ce mai kafiri. Yanzu ka hango mutum yana huɗa a gona ka ce sannu kafiri, ya za ku gare? Mun gane wannan? To kamar mamakon ruwa ne da Allah ya saukar, wannan mamakon ruwa da ya sauka sai ya bai wa manoma sha'awa, ya banya ta yi kyau, amma a ƙarshe kuma ya banya bayan ta yi ga wanda ya kafirce ma Allah. Wa magafiratun, kuma akwai kyakkyawar gafara ga wanda ya ma Allah mai girma da ɗaukaka ɗa'a, ya bi umarnin Allah mai girma da ɗaukaka. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, bari in yi wasu mulahazat. Kullum muna ta maimaita wasu kalmomi. Iyaye su mai da hankali akan ba ‘ya'yayensu tarbiyya. Iyaye su mai da hankali akan ba ‘ya'yayensu tarbiyya. Kai kuma ba shi ya dawo gaba. Kai ne ƙarami, shi babba ne. A ba dukanku ba, wani dai daga cikin ku tun da ku bari in yi wani tarifi da yake ba ku san shi ba. Baƙona ne daga jihar Taraba. Babban ofisa ne na 'yan sanda kuma malami ne. Ce ne. Da yake shi baƙo ne ba ku san shi ba. Allah ya mana taimako ya mana jagora. Na? Ga Mejo shi ma da shekarun shi ya shiga aikin soja. Ga shi har ya yi ritaya, amma he is not retired. He is retired, but he is not retired.